Allah. Mu ce alhamdulillahi bi ni'imati tatimmu salihat. Saboda kuwa shugabanci da Allah ya bamu jarabawa ne. Na ji wa'azozi da kuma tsari iri-iri wannan ƙungiya take yi kuma ta assasa a wannan jihar mu mai albarka. Abinda muke gadara da shi shine Allah. Ni ban taɓa tsammanin zan zama gwamna ba a duniya. Na wuce mizanin yadda nake tsammani wa kaina. Haka kuma nake fata wa kowane ɗan Bauchi kuma ko ɗan Najeriya ko musulmi. A yi imani da Allah shine mai bada mulki. Kuma abin da zan ce akan wannan ƙungiya shine kullum suna bani sha'awa. Sha'awa saboda tsari da tsoron Allah. Amfani da ilimi da tauhidi da kuma basira na zamani da na kuma na addini. Yadda shugaba ya tsari aka shiga lunguna da saƙuna na jihar Bauchi ana ta istihadi, gaskiya babu wanda zai biya ku sai Allah. Mu a jihar Bauchi Allah ya mana rahaman zaman lafiya. To muna daɗa roƙo saboda bakunan ku masu albarka wanda ba sa saba ba sa ƙarya, a taimake mu da addu'o'i. Saboda bayin Allah da suke nan a gaskiya muna gwamnatin adawa ne, ba mu da gwamnati a tarayya. Abubuwan da muke samu na jiha ne, amma a gaskiya ba a nuna mana bambanci. Shi yasa muke ƙoƙari mu ga cewa mun yi ayyuka wanda zai taɓa al'umma. To sai gashi Allah ya jarabce mu da wahalhalu iri-iri, taɓarɓarewan tattalin arzikin ƙasa da taɓarɓarewan tsaro da sauransu. Talaka waɗansu wurare ma ba iya zuwa makaranta ko kuma ya je gona. To mu a nan Bauchi muna zuwa gona, muna zuwa makaranta. Ba dabarar mu ba ne, ni'ima ne na Allah. Ba mun fi sauran wuraren ba ne. Yau abin da yake Bauchi shi yake Katsina, shi yake Zamfara, shi yake Kano. Allah ne ya ga dama ya mai da mu daban. Muna neman addu'anku kuma a san cewa wannan ƙasa taku ce, kuma mulki na Allah ne. Kun jarabce mu amma ga abin da muke ciki. Ɗazu nan nake magana da shugaba Sheikh Abdullahi Balalau cewa na samu wasiƙa wanda dole ne in tsaya in faɗi daga fadar shugaban ƙasa, cewa yana neman addu'a Allah ya ba su basira a gwamnatin tarayya, gwamnatinsu na APC. Allah ya sa su kawo hikima da tsari yadda za su gyara taɓarɓarewan abubuwa. Idan abu ya lalace baya barin Bala Duguri, baya barin Sheikh Balalau, baya barin Adewale, baya barin Ikechukwu, duk zai taɓa mu. A mana addu'a mu zauna lafiya, mu samu mafita. Taɓarɓarewan kwanakin baya matsayina na adawa na yi furuci, na ce kamar mun kama hanyar Venezuela ne, inda aka cire tallafin mai. Yau kowa bai san inda yake ba a wannan ƙasan. Sun fi ko'ina fito da mai a Amerika, amma ga yadda Allah jarabce su saboda mummunan shugabanci. To shugabanni muna buƙatan addu'a, muna da rauni, muna buƙatan a yi haƙuri da mu, a yi haƙuri da mu saboda ba za mu iya ciyarwa ba irin taɓarɓare wanda muka samu kanmu. Za mu yi tallafi, amma tallafin na kwana nawa? In ka ba da mutum mai gida da 'ya'ya biyar ma buhu masara kwana nawa ne? Kuma za ka iya bayarwa ko ina? To Allah ne kaɗai ke iya fidda mu a wannan. Muna sanar da cewa za mu shiga watan Ramadan, watan rahama, kuma za mu yi tsare-tsare iya gwargwado a jihar mu mu ga cewa mun ba da tallafi. To a ma wannan ba komai ba ne. Muna roƙon Allah ya ba mu damina mai albarka, Ya ba mu hikima, ya ba mu fasaha yadda za mu dawo da tattalin arzikin Najeriya, yadda za a zauna da tsaro, kuma da yadda za a zauna da soyayya. Ina roƙonku da Allah a yi haƙuri da mu, kuma kuma malamai ku yi haƙuri da juna. Wani sa'i ana samun kwaramniya. Na ji abin da wani malami ya faɗi, ya ce malamai, wato Malam Kabiru Gombe, ya ce malamai ba su mai da martanin ana zagin junansu. Haka ne. To ba bai ma taso ba, bai kamata malami na ko'ina ne ya zagi wani malami ba, saboda malaman nan su ne wakilan Annabi Rasulallah a bayan ƙasa. Dole mu musu da'a. Shi yasa ko'ina muke zuwa idan ana hidima na addini. Saboda kuwa kamar yadda ake ce sai gari ya waye, ina fata ba in na tafi za a waje a nan ba. In ba don rauni na shugabanci ba da sai in zauna sai gari ya waye. Amma na yi bayani, ban taɓa zaunawa a wajen tafsiri na daɗe a kwanakin nan ba. Da ina bin tarurrukan Izala da sauransu, amma yanzu girma ya kama mu. Koma da yake ba mu kai kamar Sheikh Taliyawa ba, amma shugabanci yana kanmu. Muna godiya da kuka zo nan garin Bauchi kuka yi wannan taro. Kuma shekaran jiya na dawo ƙasa, na yi tafiya, na tafi jinya. To amma Allah ya bani lafiya sosai. Allah ya taimake mu. Na so a ce wannan taro an yi shi a stadium kamar yadda dama ake yi, inda za a samu haske, a ga kowa ya ga kowa, kuma a samu tsaro. Insha Allah in kuka sake dawowa za mu yi tsari da ya fi haka. Muna godiya, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya taimaka wa dukkan shugabanni na addini da suka zo daga ƙasashe, kuma musamman ma na Kamaru da Nijar da Ghana da sauransu da sauran jihohinmu. Malam Bala, muna godiya, Allah ya saka da alheri. Abubuwan da kake yi Allah ne kaɗai zai biya ku. Mun gode, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Insha Allahu za ku same mu masu kankan da kai kuma da juriya a shugaban akan kujerar shugabanci, inda zai kasance za mu yi takunkumi ma zuciyarmu da kuma bakinmu, inda zai kasance ba za mu ci mutuncin kowa ba, kuma ba za mu yi sama da faɗi da dukiyan al'umma ba. Za mu iya gwargwadon mu ga cewa abin da ya shigo Bauchi mun yi amfani da shi wa al'ummar jihar Bauchi. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. To malam, sai gari ya waye.
To jama'a, sakamakon jawabin da gwamna ya yi, kuma akwai sauran maluma da ya kamata a ce an yi wa'azi mai yawa. Mu ma akwai saƙonni na wa'azi da ya kamata a ce bayan bayanai na shugabanci da kuma abubuwa na jan hankali, amma saboda lokaci akwai sauran maluma da ba su samu daman cewa komai ba, amma mun yi amfani da da'awar da aka yi, kusan malamai kowa ya isa da saƙon da ya kamata. Tun da gwamna ya tsaya a nan, to mu ma za mu tsaya a nan, kuma za mu sa Alarama Nasiru Gwandu ya yi mana addu'a ta musamman ga wannan roƙo da gwamna ya yi a madadin shugaban ƙasa, a madadin sauran gwamnoni. Muna addu'a Najeriya Allah ya zauna da ta lafiya. Shugaba Bola Ahmad Tinubu Allah ya ƙara haskaka mishi. Kowa ya zauna inda yake. Za a yi addu'a ta musamman. Kuma gobe babu wani program, sai dai muna son kowa ya kama hanyar zuwa gida a hankali, da fatan direbobi a tafi cikin nutsuwa. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Kuma in Allah da za a ga posting na Ramadan, za a fitar da shi, za a ga tsare-tsaren da muka yi saboda kowa ya amfani da shi. Da wannan nake cewa kowa inda yake daga hannu mu roƙa wa Najeriya Allah ya bata zaman lafiya, tattalin arzikin mu Allah ya farfado da shi, tsaro Allah shi ba mu cikakken tsaro. Mai girma gwamnan Bauchi Allah ya saka mishi da alkhairi, jawaban da yayi da ɗaukan ɗawainiya na baki Allah ya bashi lada, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya mai da mu gidanmu lafiya, Allah ya sa mu koma cikin aminci, ya mana albarka baki ɗaya. Allah rama, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وشرفنا بشرافة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allahumma. Assalamu alaikum.
Dan agajin nan baka yi announcing na bashi mota ba. Bus wanda zai sana'a.
To assalamu alaikum. A ɗan agajin nan ɗazu da aka faɗi da ɗabi'arsa da kyawawan halinsa, mai girma gwamna ya ce shi kuma ya ba shi bus da zai sana'a. Saboda haka ɗan agaji, kun ga gaskiya ko? Saboda haka kowa ya kasance tare da masu gaskiya. Allah ya saka da alkhairi.
Miliyan 2 ga bus koma.